Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Asabar 12 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 14 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Majalisar Tattalin Arziki na iya yanke hukunci kan batun samar da 'yan sandan jihohi a watan Janairun sabuwar shekarar 2025. Wannan na zuwa ne bayan da gwamnonin Najeriya suka nuna goyon bayan su kan batun a rahotannin da suka miƙawa majalisar. Babban bankin Najeriya CBN ya ce har yanzu tsaffin takardun kuɗi za su ci gaba da zagayawa cikin al'umma ba tare da sanya wani wa'adi na daina amfani da su ba. Daraktar sadarwa ta bankin Hakama Hasidi Ali ita ce ta bayyana haka a wata sanarwa da ta fitar a jiya Juma'a. Sanarwar ta buƙaci jama'a da su yi watsi da jita-jitar da ake yaɗawa cewar za a daina amfani da takardun kuɗin na ₦200, 500 da ₦1,000. Hukumar kashe gobara a Kano ta tabbatar da mutuwar wasu mata da miji sakamakon tashin gobara. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi shine bayyana haka, ya ce lamarin ya faru a daren Juma'a a ƙaramar hukumar Ungogo, kuma ɗakuna biyu ne suka ƙone ƙurmus. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa wato Nwakuche Ididi a matsayin shugaban hukumar gidan ajiya da gyaran hali na Najeriya. Hakan ya biyo bayan ƙarewar wa'adin tsohon shugaban Halliru na Baba, wanda tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya naɗa. Hadimin shugaban ƙasa Bayo Onanuga shi ne bayyana haka wata sanarwa da ya fitar. Wata babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello kan kuɗi naira miliyan 500. Alƙalin kotun Justice Emeka Nwite ne bayar da belin tare da sanya sharaɗin mutane biyu da za su tsaya masa da kuma karɓe fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.